Allahu akramahu, kuma Ubangijinmu ya girmama shi.
Fi yawmi maulidihi.
Bi a'la karamatin wa khassasahu bi ajaiba. Fi yawmi maulidihi, a cikin wannan rana da aka haife shi, kamar yadda Khatibul Baghdadi ya rawaito cewa sai da Aminatu alaihassalam ta ce lamma wada'atuhu, lokacin da na haife shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ra'aitu sahabatan azimatan, na ga wani irin girgije mai girma, laha nurun, wannan girgije yana ɗauke da haske, asma'u fiha sahilal khayli, ina jin kukan dawakai a cikin wannan hadari, wa khafaqanal ajnihati, da kuma sautin wato motsawar fuka-fukai, ga kukan dawakai ga motsin fuka-fukai a cikin wannan hadari ina ji, wa kalamar rijali, sannan ina jin maganganu, ina jin muryoyin mazaje, wato mala'iku almutashakkili na fi shakalihim, waɗanda suka sifantu da sifar mutane, hatta gashiyatu, har sai da waɗannan mala'iku waɗanda suke kan dawakai da fuka-fukai irin na tsuntsaye suka zo suka lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ta ce wa sami'tu munadiyan yunadi bi ala sautihi, sai na ji wani mai kira yana kira da mafi ƙarfin muryarsa, yana cewa duhu bi Muhammadin sallallahu alaihi
wasallam,
ku tafi ku kewaya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam masharikal ardi, ku kewaya da shi gabashin duniya, wa magaribaha, da kuma yammacinta, liya'rifuhu, domin kowa ya san shi, wa adkhiluhu albihara, ku shigar da shi cikin tekuna gulabe, liya'rifuhu, domin kifaye su ma su san shi, bi ismihi wa na'atihi wa suratihi, su san shi da sunansa, su san shi da sifarsa, su san shi kuma da surarsa, fi jami'il ardi, a cikin dukkan ƙasashen duniya. Wa arifuhu ala kulli ruhaniyin, ku bijirar da shi a bisa duk wani ruhani, tun daga aljanu, mutane, mala'iku, tsuntsaye, dabbobi. Wa aduhu khulqa Adam, ko kuma khalqa Adam, ku ba shi irin cikar halittar Annabi Adam. Wa ma'rifata Shisin, ku ba shi ma'rifa irin ta Annabi Shisu. Wa shaja'ata Nuhin, ku ba shi jarumtaka irin ta Annabi Nuhu. Wa khullata Ibrahima, ku ba shi badadanta irin ta Annabi Ibrahim. Wa lisana Isma'il, ku ba shi murya irin na Annabi, ku ba shi harshe irin na Annabi Isma'il. Wa riba Ishaq, ku ba shi yadda irin na Annabi Ishaq. Wa fasahata Salihin, ku ba shi fasaha irin na Annabi Salihu. Wa hikimata Ludin, ku ba shi hikima irin na Annabi Ludu. Wa bushara Yaqub, ku ba shi bishara irin na Annabi Yaqub. Wa shiddata Musa, ku ba shi tsanani irin na Annabi Musa. Idan Allah ya girmama mutum ya ba shi haƙuri, to Allah yakan ware kuma a cikin haƙurin sai ya saka wani tsanani, to da wannan tsananin zai zama ba a masa wargi. Amma in ya zama shi ne haƙuri ne zalla, to sai ya zama kaman wawa. Kowa ya ɗebo shara sai ya watsa mai, kowa ya zo da wauta sai ya mai. Kaga yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa haƙuri, amma akwai wurin da in an kai har takobi yana zarewa. To inda zai zama tsabar haƙurinsa ma ya kai komai aka yi din a tafi aka, to shikenan kuma sai abin kuma sai ya hargitse. To sai Allah ya bashi tsanani irin na Annabi Musa. Wa sabr Ayyuba, ku bashi haƙuri irin na Annabi Ayyub. Wa da'ata Yunusa, ku bashi biyayya irin na Annabi Yunus wanda ya halwa a cikin cikin kifi. Wa jihada Yusha, ku bashi jihadi yaƙi irin na Annabi Yusha'u. Wa sauta Dauda, ku bashi murya irin na Annabi Dawud wanda ranar alkiyama kamar a fara hisabi shi zai buɗe taro da karatun Qur'ani. Yadda muke a wurin maulidi ɗin nan, ko in za a yi maulidi ba ana fara karatu buɗewa da karatu ba, to in za a fara hisabi Annabi Dawud shi zai buɗe wurin da karatun Alƙur'ani. A zamaninsa akwai mata da yawa in sun ji muryarsa su ma suke. Ƙwarai kuwa. Daɗin muryarsa, akwai kuyangi da suka taɓa mutuwa. Shi yasa baya yin karatu sai dare yayi, sai kowa yayi bacci. Waɗansu kuyangi sun taho wurin da yake halwa, yake munajati da Ubangiji cikin dare. Dan idan dare sarki ne babba, amma in dare ya riga mai faci yake sa.
Sai ya kulla ɗaki, sai ya fashe da kuka, sai ce ya Ubangiji, wallahi ni ba kowa bane, wallahi wannan mulkin ba gaba na yake ba, wallahi mutane ne suke ziga ni suke cewa kaza, amma wallahi ni kai ne mai mulki, saboda haka ni ba kowa bane. Sai ya faɗi gaban Allah ya sujada, ya ta karatu, ya ta karatu. To a irin wannan halin yana karatu yana kuka saboda daɗin murya, kuyangi sun taɓa ji suka mutu. Annabi Dawud shine Allah ya ce mala'iku su ba wa manzo Allah murya irin na Annabi Dawud, wa hubba Daniel ya ce su ba shi soyayya irin na Annabi Daniel, wa waqara Ilyas su ba shi natsuwa irin na Annabi Ilyasu, wa ismata Yahaya su ba shi kariya irin na Annabi Yahaya, wa zuhuda Isa, kaji ba wai kariya irin na Annabi Yahaya. Nan zaka gane Allah fa sabanin hankali ne lamarinsa. A yanka mutum a ce kuma wai ka kare shi, kuma wai har ana roƙo a bada kariya irin nashi. Wai Annabi Musa ya taɓa shigewa, ko Annabi Isa ne ya taɓa shigewa zai je gana da Allah, sai iske wani wali zamanin Banu Isra'il ya shiga cikin kogon dutse yana ibada. Annabi Isa ya sallama wannan waliyin saboda ibada, bai ji ma murya Annabi Isa, yana ta zikiri kawai yana kuka. Sai Annabi Isa ya wuce, da ya je ganawa da Allah sai ya ce ya Ubangiji, na iske wani bawan ka cikin kogon dutse, sannan na ga miyagun dabbobi daura da dutsen, ya Allah ina roƙo ka kiyaye shi. Sai ya ce shi kenan na kiyaye shi. Suka gana, da suka ƙare ya dawo yana leƙa kogon sai ya ga zakuna suna walima, ga kwakwalwa a waje kawai suna shan romo, ga timbi ga hanji kawai ana ta warwaso. A'a. Annabi Isa ya koma ya ce ya Ubangiji, bawan nan da na ce ku kiyaye shi. Sai ce eh ai mun amsa. Ya Ubangiji, ai ganin sa nayi ana kuma dabbobi sun raba naman. Ya ce ai irin kiyayewa kenan. Ya ce ai wannan ya yi ibada mun karɓa, me ya rage ya zo wurinmu. Ya ce mu irin kiyayen mu kenan. To kaga wannan ai tashi hankali ne ai. Shi yasa in za ka roƙi Allah ka yi dalla dalla, wallahi ka yi gwari gwari, ka yi gwari gwari. Yawwa, ka ce Allah muna roƙo a kiyaye mu daga sharrin miyagun dabbobi. Allah a kiyaye mu daga sharrin maƙiya da mutane da aljanu. Ba haka ba sai a gama da kai, kuma ba abin da ya dama Allah. Ya yarda da kai, in Allah ya yarda da kai ko a bola ka mutu ba ruwan shi. Mutane ne za su yi ta surutu, ka gani ko a ce na Allah ne yanka shi ba aka yi. Yanzu haɗarin mota ma kai ka shiga uku balle. Ka ji ko haɗari wali ne zai haɗarin mota. Saboda tsabar rashin sanin Allah. Mutane sha'aninsu akwai wuya, akwai wuya. To shi Annabi Yahaya yanka shi ma aka. Amma ka ji abin da Allah ke faɗi cewa a ba shi kiyayewa irin na Annabi Yahaya, wa zo da Isa a ba shi gudun duniya irin na Annabi Isa, wa agamisu fi akhlaqin nabiyina, sannan ku dilmiya shi a cikin ɗabi'un annabawa baki ɗayansu sallallahu alaihim ajma'ina. An karɓo daga Safiya yar Abdul Muttalib, ta ce lokacin da aka haifi shugaba ina wurin
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ina wurin lamma wulidan nabi sallallahu alaihi wasallam ra'aitu fi sitta alamat. Na ga waɗansu alamomi a jikinsa guda shida. Aka ce faɗi muji, ta ce na farko saƙaɗa sajidan lillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba faɗowa yi ba, sakkowa yi wa Allah sujada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ɗaga ɗan yatsansa, shine na biyu. Lamma rafa'a ra'sahu min as-sujudi qala ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya daga ɗan yatsa ya ce na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida cewa ni manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku ta ce ra'aitul baita mustadi'an min nurihi qad galaba daw'uhu daw as-siraj. Lokacin da aka haife shi sallallahu alaihi wasallam haskensa ya cika ɗaki har sai da ta kai haskensa ya rinja hasken fitilar da muka kunna. Na hudu ta ce arattu an aksilahu, da aka haife shi na so in wanke shi, fa hatafa bi hatifun, sai hatifi ya kira ni. Ta ji wata irin murya ba ta ganin mai magana. Sai aka ce mata ya Safiya, La tut'ibi nafsiki fa inna qad akhrajnahu maksulan Tehran tayyiban. Ya ke Safiya, karki wahalar da kanki, karki ba kanki wahala. Ki sani cewa mun fidda shi mun kawo shi duniya abin wankewa, abin tsarkakewa, abin tsaftacewa. Har turare mun shafa mishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na biyar ta ce arattu an a'rifahu a zakarun am unsa, sai na so in san me aka samu, namiji aka haifa ko kuwa mace aka haifa. Fa wajadtuhu maktunan masruran, sai na iske an mai shayi an yanke mai cibi,
Sallallahu alaihi wasallam.
baya buƙatar unguwan zoma, an gama komai. Na shida ta ce arattu an uliffahu fi lufafatihi fa wajadtu ala zari khatiman nubuwa baina katifaihi. Na so in ɗauki tsumma in lulluɓe shi, sai na ga hatimin annabta a tsakanin kafaɗinsa. Walidal huda fal ka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
نعم. ووقت نشأته.
Wa waqta nash'ati, bayan Allah ya girmama shi a ranar da aka haife shi, sannan kuma Ubangiji ya girmama shi a yayin tasowarsa, ya ba shi hikima, ya ba shi annabta, ya ba shi manzanci, ya ba shi mu'jiza. Na'am.
وليل مسراه.
Kuma sannan Ubangiji ya girmama shi a daren da ya Isra'i da Miraji da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
والله أرسله.
Wallahu arsalahu, Ubangijinmu ya aiko shi da shirya ga mutanen duniya ga baki ɗayansu.
للناس أجمعهم.
Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira.
صلى الله عليه وسلم.
Ba mu aiko ka ba sai ga mutane ga baki ɗayansu, kana mai albishir, kana mai gargaɗi.
ختم الرسالة.
Khatmar risalati, kaga wannan annabi wanda ya cika manzanci,
ما أعلى.
Ma agala, ma agala, babu wani abu mai tsada wanda ya kai shi, kuma babu wani mutum maɗaukaki wanda ya kai shi, balle ya daidai da shi, balle ya fi shi.
نعم. وأعلاه.
Kaifa tarqa ruqiyakal anbiya'u ya sama amma dawarat ha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u innama masalu sifatika lin-nasi kama masala nujumal ma'u. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
طابت سريرته.
Niyyar da take cikin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam ta tsarkaka tsaf.
فاقت سجيته.
Sajiyatuhu, ɗabi'arsa kuwa faƙat ta zarce irin ta annabawa. Allah yana sifanta annabi Yahaya yake cewa wa hananan min laduna wa zakka wa kana taqiya. Wa hananan min laduna wa zakka wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Annabi Isa ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Annabi Musa sai Allah ce innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Annabi Isma'il sai Allah ce innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. Annabi Ayyuba sai Allah ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwabun. Annabi Ibrahim alayhi salam sai Allah ce inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Annabi Nuhu sai Allah ce innahu kana abdan shakura. Annabi Idris sai Allah ce innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. To sai aka zo kan shugaba. Wannan an yabe shi da yawan godiya, wannan an yabe shi da haƙuri, wannan an yabe shi da mai da lamari ga Allah, wannan an yabe shi da cika alkawari, wannan an yabe shi da yawan ikilasi, wannan an yabe shi da ainihin wato girman daraja da matsayi. Da aka zo kan shugaba sai Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
صلى الله عليه وسلم.
Kaga an taro dukkan ɗabi'un na annabawan baki ɗaya an bashi ke sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya bashi matsayin annabawa duka. Na'am.
Qad tamma suratuhu.
Hakika hoton surar kyawawan halittarsa ko kuma kyawun halittarsa ta ɗauku kuma ta cika cip cip.
Wa tamma ma'anahu.
Ka san kowane mutum yana da hotuna biyu ne, akwai hoton zahirinka, akwai hoton baɗinin. To hoton zahirin annabi ya fita ya ɗauku ya kyau, hoton baɗininsa ma ya fita ya ɗauku ya kyau. Qad tamma suratuhu, surarsa ta zahiri ta cika cip cip.
Wa tamma ma'anahu.
Sannan surarsa ta baɗini, ɗabi'unsa kenan, su ma sun cika sun yi kyau.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa sallam.